Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo wannan ɗan takaitaccen labari mai taken haƙƙi. Haƙiƙa haƙƙi wani ɗan takaitaccen labari ne da ya zo da yanayin rayuwa na matasanmu a yanzu. Labari ne da kuma ya ƙunshi abubuwa da dama waɗanda suka faru a rayuwarmu na yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ko kuma na tsaya wani surutu ko sharhi ba, zan wuce cikin littafin haƙƙi kai tsaye domin ɗan takaitaccen labari ne. Ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 daidai na safe, na tashi daga geto ɗinmu wurin shaye-shayenmu, na nufi gida. Na yi shaye-shaye na fitar hankali ba kaɗan ba. Madaran sukuda guda uku na shanye. Kai in taƙaice muku zance dai, duk wani abin da kuka sani na shaye-shaye mai gusar da hankali banda giya a wannan ranar sai da na sha shi kamar menene. Bayan na gama sha na kama hanyar gida, tafiya nake ina malangarin kamar wani akwalan keken da yara suka yi dandazo a kan shi. Yara suka yi dandazo suna ta mini ihu tare da cewar yayi marisa ya sha ƙwaya, yayi marisa ya sha capsule. Idanuna a rufe suke rub kamar mai bacci saboda tsabar shawuwan da na yi. Nan take na lalubi duwatsu a ƙasa na fara kai musu jifa ta ko ta ina kamar wani zararre. Jifan da nake ne sa ya faɗa a kan Malam Yusuf, limamin unguwarmu, ya fasa mishi kai. Yara suka watse, kowa na gudu yana ga sabon mahaukaci, ga sabon mahaukaci. Saukan bulala na fara ji ta ko'ina a jikina anyhow. Manyan unguwa ne suka haɗu suka naɗa min shegen duka na jaki a bisa abin da na aikata na rashin hankali. A wurin na faɗi ƙasa, bacci ya kwashe ni a gefen bola da kwatami. A gefe kuwa nake bacci. Ban farka da wannan baccin ba sai bayan sallar la'asar. Babu wanda ya zo ya tashe ni balle ya janye ni daga gefen kwatamin nan. Tashin da zan yi na ji duk jikina ya yi min zafi da raɗaɗi, ga uban yunwan da nake ji. A hankali na lallaɓa na nufi gidanmu, zuciyata cike da baƙin ciki. Na bankaɗe ƙofar gidanmu na kutsa kai ciki. Da yake unguwar namu gidan haya ne, duk matan da suke wurin suka ja 'ya'yansu, kowa ta yi shashinsu saboda gudun kada na illata su. Kicin na wuce na fara buɗe tukwane kamar wadda na yi ajiya, amma ban samu ko da ƙanzo ba. Haka ya sa na shiga ƙwalawa mahaifiyata kira tare da tsawa, "Daso, daso ke, daso." Tana kirma ta fito da tsohon cikinta wadda haihuwa ko yau ko gobe. "Ina abinci na ke?" Nan ta fara kame kame, "Dama ka yi haƙuri mu, wallahi ban zata za ka dawo ba. Abincin naka ne na bawa su Fatima ɗazu da suka zo." "Abincin nawa? To wallahi ƙarya kike yi. Ubanki ne ke nemo abincin ya kawo ko kuma ubana?" "Ubana ne mai kawowa ba ubanki ba. Dan Allah Muhammadu ka yi." Ai kuwa maganar da ban bari ta ƙarisa ba kenan. Na wanke ta da zazzafan mari a ƙuncinta na hagu, na sake taro ta da wani marin a ƙuncinta na dama. Nan fa na hau yin bal da ita, tana kuka tana roƙona, "Yau sai kin yaba wa aya zaƙinta, sai na kashe ki, na kashe ɗan da ke cikinki." Haka ne ta jibgar mahaifiyata, ko su tausayinta bana ji. Nan take ta rera kuka tare da neman agaji, tana kuka mai cin rai. Ɗan da ta haifa ne yake dukanta, madadin ya zo ya kula da ita ko zagi kada ya ja mata. Wallahi in taƙaice muku dai ina ba ku labari, duk sanda na tuno da abin da na yi wa mahaifiyata a rayuwata, sai na ji kamar na haɗa wuta in faɗa kawai ko zan ji sauƙi a zuciyata. Haƙiƙa, haƙiƙa haƙƙi ba abin wasa ba ne. Rayuwa kenan na wannan matashi, wanda kuma labarin rayuwarsa ya faru ne da gasken gaske. Haƙiƙa lamarin sai addu'a, wanda a yanzu yana matuƙar wahala ka samu matashi wadda baya shaye-shaye. Domin gaskiya kaso mafi rinjaye na matasan yanzu suna shaye-shaye. Ƙalilan daga ciki ne wadda ba su haka. Ni da abokina Sadiq da ake bamu labarin nan, banda hawaye babu abin da muke. A gaskiya haƙƙi ba wasa ba ne.
Don wallahi haƙi ya zarce tunanin mutum balle aljan. Duk wanda ya san Muhammadu, idan ya kalle shi a wannan hali da yake ciki a lokacin, sai ya tausaya masa, kai wani kan sai ya masa kuka. Ya sauya kala, ya kumbura sosai, kumbura na fitar hankali, domin rigar jikinsa ma sai dai kawai a yayyaga ta. Gaba ɗaya ya zama wani abun da ba shi ake buƙata ba, hakan ma ya yi yawa. A wannan hali da yake ciki ne, duk da cewa babu wanda ya san gawan fari, amma wallahi na masa tunani ba zai wayi gari ba. Duk wanda bai san me ke faruwa ba ma zai yi tunanin cewa yana ɗauke da wani mummunan cuta ne, amma babu cutan komai. Bilhaƙi wallahi alhaki ne kawai ke binsa. Anywhere, to mu koma dai ci gaba da labarin domin a ba mu ci gaban labarin ɗin. Ni kuwa zan iya cewa ko a kwalar rigata abin bai damen ba, balle kuma na ji tausayin ɗan da ke dukan mahaifiyarsa. Hakika duk ɗan da zai iya dukar mahaifiyarsa, to duk abin da zai faru da shi ni ba zan ji tausayin shi ba. Tunda bai ji tausayin mahaifiyar shi ba, balle ɗan da ke cikin cikinta, sai ka ce ba ita ta haife shi ba. Wannan abin ni kam bai ban ba. Bel na ɗauka na ci gaba da dukanta. Ɗauko wani itace ne zan kwaɗa mata a ka. Wannan ya sa ta yi wani uban ƙara da ƙarfin tsiya. Hakan ya sa Ali da Hamza da Dauda suka shigo cikin gidan a guje. Suka bankaɗe ni gefe, na yi tangal-tangal kamar zan faɗi. Ali ya hau ni da masifa, "Mahaukacin ina ne kai? Wannan ba mahaifiyarka ba ce? Don ubanka? Ko baka san da ciki a jikinta ba ne da zaka mata haka? To ko babu ciki ba uwarka ba ce?" Kafin na ankara na ji saukan lafiyayyen mari. Kafin na dawo kuwa na ƙara jin ya rufe ni da duka cak. Nan sai da na ga wasu taurari marukan da aka yi mai. Sai da na ga stars suna yawo. Ɗagowa da na yi na domin na ga waye, ganin Hamza ne a tsaye kai tsaye, cikin wani zafin zuciya yake mari na. Lafiyayyun marika uku ya mini. Na yi yunƙurin tashi ne ya kai min wani irin kyakkyawan naushi a fuskata wadda ya sa bakina da hancina suka fara zub da jini. Dama Hamza ba dai zuciya ba idan ransa ya ɓaci. To dama yaya ne balle ran shi ya ɓaci? Cikin ɓacin rai da kakkausar zuciya yake mini magana, balle a yanzu da na ga ya harzuka sosai. Zagin ma ya kasa yi min, sai huci da yake buguna yake ta ko ina, dukana yake yi. Dukkansu abokaina ne. Haka zalika kuma shekarunmu ɗaya ne. A yadda nake jin tsoron su ma, ba na tsoron wani mahaluki a duniyan nan. Ban san dalili ba, gabaki ɗaya cikin abokaina ukun nan, Hamza ne kaɗai abokin shaye-shaye na. Amma Ali da Dauda ba su shan ko da tramol, balle kuma wani abin shaye-shaye, ba su shan komai na gusar da hankali. Hamza cikin kakkausar murya ya ci gaba da min magana, "Kai don uwarka, wannan ba uwarka ba ce? Wani irin ƙwaya kake sha? Wani irin ƙwaya ka sha yau?" Duk ma tukunna, Ali da Dauda sun san komai. Wurin mamata suke suna ba ta haƙuri, kuka take yi. Daga ƙarshe suka tattara ta zuwa ɗaki. Duk wannan cakwakiyar da muke yi babu wanda ya shigo, haka zalika babu matar da ta fito daga gidanta. Kama ni suka yi, suka yi min ɗaurin sweet, wato sama ɗaurin ƙasa da sama da igiyan shanya. Nan suka yi waje da ni. Wani wuri na musamman guiding suka kai ni inda babu wadda ma zai ji sautin kuka na balle ya kawo mini agaji. As always, kamar yadda aka saba. Dama na san Dauda da Hamza ba sa rabuwa da bulalan kebul mai baki da yawa a jikinsu. Bisa mamaki na gani ne sun ɗago rigarsu sun ciro bulalan nan da yake jikinsu kowane lokaci, kowa yana riƙe da nashi. Cikin kakkausar muryar nan Hamza ya ci gaba da ce mini, "Yau za ka ci ubanka a gidan nan, in shaye-shaye hauka ne za ka nuna mini. Ni za ka gwada min shaye-shaye ne? Me ban sha ba a rayuwa? Yaushe ka fara shaye-shayen da har za ka zo kana dukan uwarka? Shaye-shaye babu wadda ban yi ko ƙafata baka kama ba."
Duk abin da ka sha kuma ni in na sha shi ko gajiya ba zai cire mini ba, bare kuma har ya sa na yi wa mahaifiyata duka. Ihu nake tsakani da Allah ina ba su haƙuri. Can na ga Ali ya zame jikinsa ya bar wurin, ashe dai shi ma bulala ya je nemowa ban sani ba. Na yi tunani tausayi ne yasa ya tafi, sai gani kawai ne shi ma ya dawo da santaleliyar bulalar shi a hannu. Kayana suka zuge mini, daga nan suka yi mini shegen duka a wurin. Ai kuwa duk bolon ihun kukana da nake yi inda ya daɗu kamar wadda ya ga mala'ikan mutuwa, saboda yadda na ga sun haɗa rai sai wani zazzaro min na mujiya suke. Na san kam da kuwa zan yi na fitar hankali, wadda idan aka kai ni asibiti sai likitoci sun tambaye ni da damisa na yi faɗa ko da zaki. Ba tare da na samu wani bayanin da zan yi ba, na ji saukan duka ta ko'ina a jikina. Ihu nake yi, tun ina ihu da kuka har muryata ta dashe, sai dai sautin saukan bulala kawai ke tashi a wurin. Sai da na yi laushi sosai sannan suka ƙyale ni. Na fi awa 2 ban san inda nake ba. Farkawa kawai na yi na ganni a kwance akan gadon asibiti da drip a hannuna. Wai ashe sun kawo ni asibiti. Bayan sun kai ni gida, mahaifina ya yi ta masifa. Daga ƙarshe ya kirawo 'yan ƙato da gora suka yi gaba da su kan cewa sai time ɗin da na farka za a ba da belinsu. Wallahi na da ku a wannan ranar jikina ya yi mini mugun tsami, ya faffashe sosai ta ko'ina, ga ƙwarzanin bulala a jikina ba kaɗan ba. A gefe guda kuwa ba na iya koda ƙwaƙƙwaran motsi.
Ta ko'ina bulala, gefe ɗaya bulalan ƙayan da Ali ya zo da ken da shi ne, sai kuma farfashe wanda jikina ya yi, wannan kuma bulalan kebul ɗin su Hamza ne. Washe gari da misalin ƙarfe 8, mama ta ce da kanta ta je ta yi belin su Hamza daga ofishin 'yan ƙato da gora, inda suka dawo gida. Ni ko bayan likita ya duba ni ya sallame ni tare da wasu tarin magunguna da ya sa aka kawo min da takardar sallamar mu, tare da yi wa babana gargaɗin cewa kada a sake bari na na sake shan ƙwaya, saboda ƙwayoyin da na sha sun fi ƙarfin jini na. Baba ya ce to babu damuwa, za mu kiyaye. Doctor ya ce to Allah ya bada lafiya. Bayan mun dawo gida ne, ƙannena Aisha da Fatima sun dawo daga tallan awara. Babanmu ya ce, ke Aisha? Na'am baba, ta amsa mai. Maza ɗauko mana taburma. Da sauri bayan ta ɗauko ta, ta shimfiɗa mini ne taburman ɗin. Bararrajewa ne akan taburma. Babanmu ne ya shiga kwalawa mamanmu kira. Daso, Daso, wai ba za ki fito ba ne? Gani nan, gani zuwa. Ta fito tana mai cizon leɓe da turo cikinta da ƙyar. To yanzu ke Maryam, ashe baki da mutunci, baki da hankali. Ɗan nawa tilo guda ɗaya kika zuba wa abokanansa ido suka yi masa dukan tsiya ko? Haba malam. Yanzu kai kenan malam ba za ka canza ba, ba za ka daina halinka ba, ba za ka daina ɗaurewa ƙarya gindi ba. Yaro yana neman ya halaka ni, amma shi ne kake wani goyon bayansa. Yara 'yan albarka sun zo sun ƙwace ni a hannunsa da ƙyar, amma shi ne kake wannan furucin banza. Take maganar da take yin ta cikin sautin kuka ta ƙarisa, haushinta kawai na fara ji. Ni ma take na fara kwarara mata ashar. Babana yana ji amma ba tare da ya yi wani abu ba, ya ƙyale ni na rinƙa zagin mahaifiyata wacce a yanzu ita take kula da ni dare da rana, duk da cewa abubuwan da na yi mata a rayuwa suna nan ba za su lissafu ba, haka zalika ba abu ne masu kyau ba, amma a haka take bani kulawa na musamman. Ban taɓa sanin cewar tana so na ba sai da na faɗa cikin wannan bala'i da nake ciki a yanzu. Tunda mahaifiyata ta haife ni ban taɓa sa ta farin ciki ba a rayuwa, sai dai kullum na yi mata abubuwan da zai saka ta kuka, amma bata taɓa buɗan bakinta ta yi min Allah wadarai ba, bata taɓa ce Muhammadu Allah wadarai da kai ba. Ku dube ni da kyau ku gani, wallahi na zalunci kaina. Ku duba ku ga yadda na dawo. Duk wanda ya kalle ni sau ɗaya baya marmarin ya sake kallo na, amma dai ga uwata wacce na rena ta, wacce na tsana ba tare da ta min komai ba, ita ce take kula da ni, ita ce take mini komai. Na yi kashi, na yi fitsari duk ta wanke, na yi amai ta goge, idan kayan sun yi dauɗa ta wanke mini su, ta yi mini wanka. Ya fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya abin tausayi da shi. Yana shashshekar kukan shi ya ce, yanzu dare ya yi, ƙarfe 10 ya wuce, ya kamata ku je ku huta, zuwa gobe da yardan Allah Sai ku dawo, zan ɗora muku daga inda na tsaya na labarina. Hawaye ne kawai ke zuba a idanunsu, amma dai ni ban da ni, saboda ni ban tausaya masa ba. Kowa daga cikinsu ya yi sanyi, musamman ma Aliyu. Ga Musa ma haka. Sadiq ma da na juya sai na ga wai hawayen yake ce. To shikenan. Ni dai tashi ne na fita, ce to sai da safe, Allah ya kai mu rai da lafiya. Ne ka amsa da amin. Ko uffan Musa bai iya cewa ba, sai hawayen da yake ta zubowa, yayin da Sadiq ɗin ma haka ne. Kawai muka fice jiki a sanye. Mahaifiyarsa ce zaune a ƙofar ɗaki bisa tabarma, tana gyaran wurin, tana share hawaye cikin wani irin yanayi na muryar tausayi. Na ce mata, to mama, za mu wuce, sai da safe. To shikenan, ku huta gajiya, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Da ƙyar Aliyu ya iya buɗan baki ya ce amin. Ka gaishe da maman naku Aliyu, a gaishe ta da gajiya. Kai ma Musa haka. To shikenan. Wannan takaitacce kenan farko daga cikin littafin Haƙƙi. Washe gari ya kama ranar Lahadi, ban fita wurin aiki na ba kasantuwar ina hutu. Bayan na yi wanka da misalin ƙarfe 9 na kira Aliyu, ya ɗaga waya. Sai kuma gashi ya zo, muka wuce Al-Arfat Shopping Complex inda muka ɗan yi sayayyan drinks. Daga nan kuwa muka koma ciki, akwai Maltina da kuma lemo da exotic da fresh milk da dai sauransu. Aƙalla dai sai da muka yi sayayya ba kaɗan ba, muka kashe kuɗin da ya fi wanke da ɗan burbuɗi. Sannan muka wuce gidan su Muhammad. Kamar kullum, yau ɗin ma mahaifiyarsa ce take zaune a gefe guda da kanta take komai da komai, take feeding ɗinsa breakfast da soyayyen doya mai ƙwai da black tea. A'a, yau ku ne a gidan namu da safe haka? Eh wallahi mama, mu ne, ina kwana? Mun faɗi haka tare da Aliyu yayin da muka durƙusa har ƙasa. Lafiya ƙalau. Allah sarki ‘ya'yan nan, ya su maman naku, musamman ma ku da sauran yaran, kowa lafiya ƙalau. Wallahi mama, duka suna lafiya. Ya mai jiki? To ga dai mai jiki kan sai addu'a. Allah sarki, to Allah ba shi lafiya ya kuma sa kafara ne. Da amin ta amsa mana, sannan ta fice ta ba mu wuri muka zauna gefe guda muka gama komai inda ta ajiye mofan ɗin ta fice. Muka zauna a wurin gami da ajiye mofan da, wayo Allah, gami da ajiye shopping ɗin da muka yi a gefensa. Kallonsa kawai na tsaya yi saboda na ga ƙara kumburin ma da yayi. Kumburin nan nasa da ɗuwa ke kamar ma ya ma fi na jiya. Sannu Muhammadu, Allah baka lafiya. Abinda Aliyu ya faɗa kenan. Amin Aliyu. Ya gajiya Musa? In ba gajiya. Ka riƙa cin abinci mana, ka riƙa cin abinci ko da kaɗan ne. Murmushi kawai yayi wadda ake ce masa yaƙe ya fi kuka ciwo. Ciwo ne ya matsa min da na ci, ni ma ina buƙata, shine kawai. Ajiyar zuciya Aliyu ya sannan ya ce to Allah ya kyautata, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Dukan mu muka amsa da amin. Daga nan cikin ɗakin ya ɗauki shiru na wasu 'yan daƙiƙu kamar babu halittu a cikinsa. Duk mun yi zugum can ya nisa sannan ya ce anya kuwa, anya Muhammadu za ka iya ci gaba da bamu labarin nan? Why not? Insha Allahu zan iya ci gaba da baku labarin nan. Kar ku damu kanku. To shikenan, muna sauraron ka. A daidai lokacin ne ɗin ma muka ƙariso da Sadiq domin mu ma mu ci gaban labarin. Hakan kuwa aka yi yayin da ya gyara zama domin sauraron waya Allah domin ba da labari, mu kuma muka kasa na zomayenmu wajen sauraro. Bayan na fara samun sauƙi daga dukan da su Hamza suka yi mini ne, na ɗan fara fita waje domin shan iska. Kamar yadda kuka sani, mahaifinmu ya kasance wani irin mutum ne, wato jobless, ba shi da aiki, ba shi da aikin yi, ba shi da komai, ba shi da na fari balle na baƙi. Yau shi ne wannan, gobe shi ne wancan. Da ƙyar yake iya samo mana abin da za mu ci, balle kuma 'yan kuɗaɗen da za mu biya wa kawunanmu buƙata da su. Duk da rashin da muke fama da shi na talauci, amma a hakan ɗin idan maitana ya tashi, wato kwaɗayin shaye-shaye idan ya motsa mini, to a dole nake tisa shi a gaba har sai ya bani kuɗi, wani lokaci 500, wani lokaci 200, saboda ni kaɗai ne namiji babba a gidanmu. Wannan dalili ya sa ba na tambayan abu na rasa a gidan, kamar yadda ni ɗin ma ba na tambayar Abin da na san ya fi ƙarfin gidanmu. Ta sanadiyar wannan gata da na samu wadda yake nuna min nesa, na ɓaci sosai. Har yau ba na iya wani aiki da hannuna. In fact, ban taɓa ma yin wata sana'a ba. Kullum mahaifina ne yake bani kuɗi. Shi kuwa idan na tambaye shi kuɗin, bani kawai yake ba tare da ya tsaya tambaya ta me zan yi da su ba ko kuma wani waye. Sai dai kawai na je can ghetto na kashe su tas akan kayan maye tare da abokanaina na banza. Wata rana kuwa mahaifinmu ya dawo daga gona kuwa, gonar ma ba tasa ba ne, ɗaukansa haya aka yi, wato barema. Ko gida ban ƙyale shi ya shiga ba, na tare shi a bakin ƙofan gida tare da ƙorafin sai na karɓi komai. Icen da yake kan shi ma ban karɓa ba, balle kuma na ce masa sannu da zuwa. Kai tsaye na ce, "Baba, ka bani kuɗi kuma ina jin yunwa." "To baka ci abinci ba ne ko ba su girka abincin ba ne?" Fuska na na ɓata, na ce, "Ne in dai zaka bani, ka bani kawai. Wai me zaka tisa ni a gaba da tambayoyi? In ko ba za a bani ba shikenan, let me know. Shine kawai abin da nake son sani." Sai da ya ɗan ɓata lokaci yana kallo na, finally ya ɗan karkace ya zaro wanke ya ce min, "To gashi nan, ka je ka kawo min 800 yanzun nan." Karɓan kuɗin nan kawai ne ba tare da na yi godiya a gare shi ba, sai ma 'yan kumbure-kumburen da nake kan cewa 200 ya yi mini kaɗan, ya min kaɗan. Ghetto na wuce sai da na gama ba na ga bayan 200n nan a kayan shaye-shayen nan, sannan na dawo gida. Ran mahaifiyata ya ɓaci ba kaɗan ba, inda na tarar tana toya awaranta wa ƙannena suna kaiwa makaranta suna sayarwa. Tana cikin aiki na diro mata gida da sallama. Shiru ta yi mini gudun kada ta yi magana na yi mata wani abin. Matsa mini na ɗauka. Na ɗauki awara a cikin tukunyan nan wadda take zubawa, na sa a plate, sannan na barbaɗa yaji a kai. Duk abubuwan da nake bi na kawai take da ido. Wai ya ne da kallo na haka ne? Amsar da na bata kenan. Ko sai na baɗa miki barkono a idanu ne sannan zaki daina kallo na? Na yi magana ne ina mai zare mata ido. Kai zaka ce ‘yata ce nake magana da ita ba mahaifiyata ba. Yi haƙuri, ka je. Babu komai, ai duniya ce. Doguwar tsaki na ja sannan na ce, lahira ce ba duniya ba. Iskancin banza kawai. Ina kaiwa nan na shige cikin ɗakinta, na zube kan kujeranta. Na ɗora filet ɗin awaran nan bisa cinyata, na sa hannuna cin awaran nan nake yi tamkar babu gobe. Bayan na cinye wannan awaran ne na ji kwaɗayin shaye-shaye na ta motsa mini. Gashi kuma pocket nawa babu komai, inda na shiga caje mata ɗaki da kwanuka ban samu ko da ƙwandala ba. Zuciyata a daƙule na fita kenan, sai kuma na yi dawo baya. Kasantuwar mahaifiyar tawa uwar adashi ce. Na ƙarisa na leƙa ƙasan gadonta ta filo. Wayyo Allah. Wata jaka na gani wadda ake ɗaurawa a ƙugu mai ɗan girma. Hakan na fa nan fa zuciyata ta yi haske. Ban tsaya wata wata ba na buɗe jakan nan. Dubu dubu ne guda. Suna nan da yawa, sai 'yan 200 da na gani a ciki wadda ni kaina ban san nawa ba ne. Na tattara su kaf zan fita da su kenan, sai kuma na ji tausayinta ya kama ni. Yanzu idan na tafi da kuɗaɗen nan, ina za ta iya samun su? Lallai kam za ta rasa rayuwarta. Tambayar da na yi wa kaina kenan. Take imani ya ziyarce ni. 200 kacal na ɗauka a cikin kuɗin nan, na mayar mata da kuɗinta cikin jaka, na tura shi inda yake yadda na gan shi kafin nan, wadda ba za ta ma yi tunanin an taɓa mata kuɗi ba. Ghetto na wuce na je na yi ta shaye-shaye na, wadda har sai da ya zama na gagara tsayuwa. A ghetto ɗin ma kuwa a nan na kwana, tsabagen yadda na sha'u sosai. Na gama ficewa daga hayyacina baki ɗaya. Muhammadu ya yi murmushin takaici sannan ya ce, wannan fa ina ba ku labarin aika-aikan da na yi a cikin gida, don wallahi hatsabibancin da na yi a waje ya wuce wannan. Wannan karo kuwa ni ko Aliyu babu wadda ya yi hawaye daga cikinmu, sai ma sauraron sa kawai da muke yi. Aliyu ya ce, to muna sauraron ka, ka ƙarisa ba mu labarin katoɓaran da ka tafka a waje, amma kafin nan
Ga wannan ka sha. Ya yi magana ne yana buɗe masa lemon drinks ɗin nan da muka taho masa da shi. Ya ɗauki kwalin gwangwamin Maltinan nan ya buɗe, sannan ya miƙa masa kaɗan ya sha ya ajiye sauran. Sanin kanku ne Musa. A da na tafka babban kuskure, ina ji da kaina a fagen iskanci, babu wadda ba na yi wa iskanci. Fannin mugunta da cin zalina kuma kowa ya sallama mini domin ba a bar ni a baya ba. Wata rana da yammaci ina zaune a can ba ni da Ali da Hamza da Dauda, Abdullahi kuma da Yusuf muna hira, sai ga Hassan. Hassan mamarsa ta aike shi shagon Abba sayan fulawa, ya zo wucewa kenan na kira shi, kai Hassan zo nan. Ya waiwayo ya kalle ni ba tare da ya zo ba, wai ba za ka zo ba ne? Na faɗi haka a tsawace, still da ya ƙi zuwa, inda na tashi a fusace na yi kansa, kai don uwarka ina kiranka kana min wani irin yanayi. Kuka ciki ciki ya fara yi, na zabga masa tafi inda ya sa ihu ce to don uwarka kai kuka mai tushe, idan ubanka dan ubanka ina kiranka ba za ka zo ba. Da wannan na ƙyale shi ya yi kwana abinsa, sai da ya yi nisa kaɗan ya yi mini da kuwa ya ce ka ci uwarka shege mugu tsinanne munafuki azzalumi kawai, ni ka zaga. Na faɗi haka tare da ɗan ihu game da nuna kaina, eh kai ɗin mugu kawai azzalumi, wallahi Allah ya isa na, ai ko yaro ka zamo nama, don wallahi idan na kama ka yana ci uwarka. A haka fa na hana yaron nan zuwa aike. Da isarsa gida bai jima ba maman shi ta fito, dama ba ta da haƙuri in an taɓa 'ya'yanta. Rikicin da muka yi da ita ba kaɗan ba, darun da muka yi sosai, abin da ya bani haushi kenan. Na ce to wallahi sai da in ba zai fita waje ba, amma muddin na riƙe shi sai na ci uwarsa. Au rashin kunyar taka ta kai ka ce za ka ci uwar ɗana? Lallai yaron nan mahaukaci ne, to lallai kam zan yi maganin ka. Da ƙyar su suka bata haƙuri akan ita police za ta kira min su tafi da ni, duk da cewa ina tsoron zuwa bayan kanta, amma sam ban nuna mata a fili ba. Na ci gaba da kurare na ne, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kullum cikin rikici nake, na daki ɗan wannan, na daki ɗan wancan. Ƴan unguwa ga baki ɗaya sun gaji da ni, sun kai report nawa wa babana cewa na fita hanyar 'ya'yansu ko kuma su sa su sadauki. Ayo Allah su ɗauki matakin da ya dace. Ni dai bana kwaɓuwa, domin kuwa sai dai a yi ta yi mini surutu duk a banza. Na riga na zamo fitinanne na ƙin ƙarawa. Idan na je na yi shaye-shaye na na dawo gida ko wadda na samu mahaifiyata ko ƙannena sai na jibge su iya son raina. Babanmu baya iya ce mini komai, sai dai idan su Hamza ne suka min duka a bisa dukan mamata da nake ko kuma ƙannena su suke min. Ina nan a wannan yanayi, ina tabbatar muku da cewa mahaifiyata ta kamu da ciwon hawan jini wadda ni ne sanadi. A nan ne ya fashe da kuka yana zub da hawaye zafafa, kuka yake ba kaɗan ba. Don Allah Aliyu ka kira min mahaifiyata, ka kira min mahaifiyata. Na sake neman gafaranta. Da wannan furuci nasa ne ya karya min zuciya, ban san lokacin da hawaye suka zubo min a fuskata ba. Kamar yadda ya buƙaci Aliyu ya kira mai mamar tasa, hakan kuwa ta shigo tare da gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi. A zatonta jikin nasa ne ya tashi. A gabanta Muhammadu ya zube bisa gwiwansa game da ɗaukar kansa a ƙasa ya dukar tare da cewa dan Allah dan Annabi mama ki yafe min, ki gafarce ni, ba dan halina ba, ban kyautata wa kaina ba ko kaɗan, wallahi kai cona da rayuwata. Ya ƙara maganarsa da kuka mai tsuma zuciya. A hankali ya sulale ƙasa ya kama ƙafafunta yana neman tuba, sai kukansa da yake mai sauti. Allah sarki. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Haƙƙi, littafi na ɗaya, wadda kuma duka duka a nan zan dakata. Sai dai a yi min haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa littafi na biyu, wadda kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Don dama na faɗa muku ɗan takaitaccen labari ne da ya kasance akan matashi mai shaye-shaye, da kuma labarin gyara kaɗan aka yi masa. Labari ne da ya faru da gaske wadda Umar Ɗalha ya ɗauko ya kawo shi domin mu isar ga al'umma, musamman ma matasa. Wanda ita ma uwan tausayinsa ne ya lulluɓe mata zuciya, bata san ma sanda ta fara hawaye ba. Rayuwa kenan. Dokar da kaina na yi Wasu zafafan hawaye suka zubo daga fuskata. Na taɓa Aliyu domin ya tashi mu tafi, sai ya gwada min ba zai yiwu ba. Ni kuwa na tashi, ba zan iya jure ganin Muhammadu da mahaifiyarsa a wannan yanayi ba. Na tashi ya riƙo hannuna, wadda ni ma duka duka na kasa komai. A huta lafiya, sai mun haɗu. Mu haɗu a littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Dan gaskiya labarin nan ban san ma me zan ce a kai ba. Sai dai kawai in ce Allah ka shirye mu bisa tafarki madaidaiciya, tafarki da ka shirye salihan bayanka. Ku huta lafiya.